Ta yi kyau. Jiya ma na kawo gero na gida. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi ba zan biya haraji a jihar nan tamu ta Katsina ba. Haba, haraji? A hema ni kiɗi kiɗi ni ne in biya haraji? Malam, ya za na biya haraji?
Kai daidai, ina tare da kai. Ko ni ba zan biya haraji ba.
A duk da dai ni makocin wannan jiha ne, haraji inda kyakkyawan manufa to alkhairi ne.
Yawwa. Kai, amma malam, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya maka albarka malam. Ashe ana samun irin ku masu fahimta. Yanzu idan har aka wayi gari ka ce a wannan jiha tamu ta Katsina ba za ka biya haraji ba, me yasa ragowar ƙasashe suke burge mu, suke ba mu sha'awa? Me yasa suke da arziki mai ɗorewa? Sun ta'allaka ta hanyar haraji ne. Yanzu mu ɗauki ƙasar Amerika. Amerika tana burge ka, tana baka sha'awa. Ka san da mai ta'allaka? Da haraji ta'allaka. Ita kanta Najeriya tamu, mu koma baya, mun ginu da jangali da haraji wanda yake a ƙarƙashin sarakuna na wannan lokaci. A wannan lokacin ƙasar Najeriya ta zauna lafiya, arzikinta kuma ya yaɗu. Ba mu ta'allaka da man fetur ko wani abu da yake samuwa ba. Mu muke ƙirƙirar wa kanmu yadda za mu zauna lafiya mu kuma samar da tsaro. Idan ka koma baya, in an yi baƙo a gari, akan sanar da mai martaba ko hakimi ko dagaci ko sarki cewar an ga baƙo a guri kaza. Kuma idan aka yi bincike sai a ga gidan wane ya zo. Shi kanshi wanda a da baƙon ma in ya zo ba zai sauka a ko'ina ba sai ya fara zuwa gidan da shugabanni suke don a tabbatar da shi. Yanzu idan aka ce za a dawo da irin wannan a jihar Katsina, zai taimaka mana gurin samar da tsaro da kare rayuka da dukiya. Ba don komai ba, zai taimaka gurin sanin adadin ƙididdigar al'ummar da suke rayuwa a jihar gaba ɗaya. Haka zai taimaka mana sanin adadin ƙididdigar dabbobin da muke kiwatawa. Duk da wata dabba ta ɓata, shi ya fi komai sauƙi, mafi sauƙi a gano ga inda wannan dabba take. Haka za idan ɓarawo ne ya sace ta, shi ya fi komai sauƙi a gano ɓarawon da ya ɗauki wannan dabbar. Duk fa dalilin ɗan harajin da ba kuma ya taka kara ya karya ba, ba kuma gwamnati ce za ta amfana da wannan harajin ba, al'umma ne za su amfana. Haka za shi kanshi harajin ba gwamnati ce ta ƙirƙirar da shi ba, al'ummar mu ne ta wannan jiha tamu ta Katsina suka ce a dawo da harajin, zai taimaka gurin gano miyagu masu aikata miyagun laifi a wannan jiha tamu ta Katsina. To idan har muka yi la'akari da wannan, ƙasashe suna ba mu sha'awa, suna burge mu, muna ganin arzikinsu da tattalin arzikinsu, me yasa mu ma ba za mu yi ƙoƙari mu samar da shi a jihar mu ba? Ba sai an gaya mana ba, abin da muka sani ne a baya. Ya kamata mu hankalta, mu gane ga gaskiya ga alkhairi. Inda gaskiya da alkhairi suke, akwai yaduwar arziki a wannan gurin. Dan Allah mu guji cin mutuncin gwamnati ko ta ɓatanci gare ta. Idan gwamnati ta kawo abu mafi alkhairi, al'umma suka ba ta shawara ta yadda za ta yi, to mu ƙara mata ƙwarin gwiwar da za ta iya yi, ba don komai ba domin mu za mu taimaki kanmu.
Wai kana so ka ce min wai Amerika da haraji ta ɗaukaka?
A'a, kai daidai da sata shanu da ake yi yau, idan ana haraji shi zai ba da dama a san ƙididdigar kowanne abu.
Dan Muhammadu Rasulullah, ka kai ruwan Muhammada. Wai yanzu kana so ka ce min yanzu in na biya haraji alkhairi ne?
Kware kuwa, haraji a jihar Katsina alkhairi ne.
To ka ce kai na a duhu yake. To ai shi yasa wayar da kai take da amfani dalla dalla, yar Allah. Ai sai an yi mutum jawabi. Dole mu irin mu da muke kiɗi kiɗimani, muke a firgice, muke a wani yanayi, muke kiya kiya, dole sai an mana bayani. Kaga na gamsu da bayaninka.
Wannan maganar da nake gaya ma iya gaskiya nake gaya maka, sahihancin zance.
Ka ce ni kaina ne a duhu.
Eh.